Wayo biyar da mata ke yi wa maza a yayin jima'i da ke rage wa mazan jin daɗin jima'i nesa ba kusa ba. Idan kai namiji ne, to tabbas macen da kake mu'amala da ita na jima'i akwai yiwuwar tana yi ma wasu daga cikin abubuwan nan. Sannan akwai tabbaci na cewa suna rage ma jin daɗin jima'in kai ma nesa ba kusa ba. Domin ko mata da yawa ma suna yin su ne cikin kuskure da rashin sani. Wasu kuma matan suna yin su ne da gayya don mugunta ko don neman fansar wani abu da mazan suka taɓa yi musu ba daidai ba. Misalin irin matan da suke yi cikin kuskure su ne matan auren da yake akwai soyayya da zaman lafiya tsakaninsu da mazajensu. Misalin matan da suke yi da gayya kuma su ne karuwai, 'yan bariki da matan da ba sa son mazajensu tsakani da Allah har zuciya. Da farko za ku yi mamakin yadda 'yan bariki musamman suke yin abubuwan nan a yayin jima'i ba tare da ma mazan sun san da cewa suna tauye musu jin daɗin jima'in ba. Domin da akwai wata 'yar bariki da aka taɓa tambayar ta da shin ta yaya suke iya jure yin jima'i da maza da yawa a rana ɗaya ba tare da farjinsu ya gaji ba. Inda buɗar bakinta sai ta ba da amsar cewa ai sama da kaso 50 na mazan da suke saduwa da mu wallahi ba ainihin jima'i muke da su ba. Ta ce wasu da yawa hannuwanmu kawai muke zira musu a ƙofar azzakarin, wasu kuma muna shigar da su ƙofar da ba ita ce ta gaskiya ba a wayanci. Fahimtar bayanin ta yadda suke iya yin hakan yana da wahala in dai ba experience ɗinsa mutum ya taɓa yi da kansa ba. Amma ni wani aboki na taɓa yi min bayani kaɗan akan hakan na cewa akwai wata yarinya da ya taɓa nema, ga mamakinsa yadda ya jima'i da ita na wajen minti 5 ba tare da ma ya san cewa ashe hannunta ta dunƙule ta sa a ƙofar farjinta bai ke shigar da azzakarinsa, a tunaninsa farjinta ne. Ina gaya ma ta cikin hikima suke iya yin hakan ga mazan da suka gane ba san mace sosai ba ta yadda ba za su iya ganewa ba. Kuma bayan nan suna amfani da mayuka a farji ko shafa a hannuwansu da sunan mayukan sa laushi, amma kuma ainihin abin da mayukan suke shine sa maza saurin kawowa cikin ƙanƙanin lokaci da kuma rage wa azzakarin maza ƙarfi yadda mutum ba zai iya morar su yayin jima'in ba yadda ya kamata. Wa'annan na kaɗan daga misalan wayan da 'yan barikin mata ne kaɗai ke yi da rage wa maza jin daɗi yayin jima'i ko don kar mazan su more su da kyau yadda ya kamata. Amma kuma abu na gaba, matan aure da 'yan bariki duk sukan iya faɗawa yinsa a kowanne jima'i, wanda shi yana iya farawa ne ma tun daga salon kwanciya. Domin ku akwai salon kwanciya da dabaru kala-kala da mata ke yi a wajen jima'i da yake hana bawa maza jin daɗin jima'i yadda ya kamata. Akwai na ƙin buɗe ƙafafuwa da cinyoyi yadda ya kamata. Akwai na ƙin sakin gaɓoɓin farjin gaba ɗaya, sannan akwai na tura majiyan daɗin farjin can ƙasa sosai ta yadda azzakari ba zai iya taɓo su ba balle har ya ji daɗin su. Da yawan 'yan bariki mata suna yin su ne idan ba sa son su yi saurin kawowa, sabida kawowa tana kashe musu jiki da sa su kasa yin wani jima'in don kwastoman nasu. Su kuma yawancin matan aure suna yin su ne a yayin da jima'i yake yi musu zafi ko a yayin da aka tirsasa kwanciyar jima'in da su. Amma abin tambayar a nan shine, ta yaya ne namiji zai iya ganewa idan mace tana yin ɗaya daga cikinsu? Ta hanya mai sauƙi ni zan iya ganewa idan ka tambaye ni, amma gaskiya wanda bai san yadda ainihin jima'i ya kamata ya kasance ba zai iya yi masa wahalar ganewa. Musamman saboda yadda wasu matan suke yin ƙaryar nuna sun kawo da ƙaryar nuna suna jin daɗi ko samun gamsuwar jima'in. Wanda hakan ne ma yake sa sau da yawa maza ba sa tunanin mata suna yin wani wayo ko wani abu don ya rage musu jin daɗin jima'i. Amma kuma ba san da cewa tunaninsu akasin hakan ba ne. Babban abu mafi mahimmanci dai ga duk wani namiji shine neman ƙarin ilimi akan jima'i da ilimi akan sanin yadda ainihin sassan jiki da farjin mace yake, wanda hakan zai sa duk wasu alaye da za a yi masa a wajen jima'i ya yi saurin ramfo su. Domin babban abin takaici ne jin cewa da akwai wani bincike da nuna kusan kaso 30 na mazan da suke yin jima'i suna shiga ko matan suna shigar da su ƙofar farjin da ba ita ce ta daidai ba ko ba ta yadda ya kamata ba a yayin jima'i. Bayan nan abu na kusan ƙarshe da mata ke yi da yake rage wa maza jin daɗin jima'i sosai da sosai shine rashin ba da gudunmawarsu a yayin jima'i. Abu ne da yawa da mata ba za su yi a kan kansu ba, kuma abu ne da bai kamata a gaya wa mace ko a bata umarnin ta yi su da baki ba. Sai dai mutum da kansa ya nuna mata ko ya koya mata ta hanyar hikima da motsa jikinta wajen sawa ta yi su. Abin sun haɗa da a yayin jima'i kana sa ta juya ƙugunta cikin salo a yayin da kai ne a kanta da kuma a yayin da take a kanka. Abu na biyu ya haɗa da sa ta shafa ko tausar sassan jikinka masu muhimmanci a yayin jima'i. Misali, amfani da hannuwanta wajen dinga tausa ko shafar duwawunka da gadon baya, wasa da hannuwanta a ƙirjinka da dai sauransu. Wayannan na kaɗan daga abubuwan da mata ba sa yi kenan a yayin jima'i da yake rage wa maza jin daɗin jima'i nesa ba kusa ba. Daga cikin su kai nazari, wanda kake buƙatar ilimi don ka gane ainihin ana yi ma wayansa ko ba a yi ma, to sai ka nemi ilimi. Wayan da ka riga ka gane ana yi ma shi kuma sai ka ƙoƙarin dakatar da shi cikin hikima, wanda kuma koyar da abokiyar jima'inka a kansa yake buƙata, to sai ka koyar da ita ɗin cikin hikima da dabara ba ta hanyar umarni ko tilastawa ba. Amma yanzu kuma duba bidiyoyin nan don sanin abubuwa 10 da mata ke matuƙar so a yi masu yayin jima'i amma kuma ba sa iya faɗa. Bidiyon zai baka fa'ida sosai fiye da wannan. Bisalam.